Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Thumma amma ba'd. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa ولولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقوله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. اللهم فقهنا في ديننا. To bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan safiya mai albarka, safiyar Lahadi, 21 ne ko 21 ne? 21 ga watan 1, 2024. Shi gaba da karatun Kitabul Buyu a cikin Muwatta na Imam Darul Hijrati, Imam Malik ibn Anas al-Asbahi rahimahullah. Babu bai'il fakiyati. Saye da sayarwa na kayan marmari. Qala Malikun: al'amrul mujtama'u alaihi indana, al'amarin da aka yi wato gama kai, kai ya haɗu a kansa, anna man ibta'a shay'an min al-fakihati min radbiha aw yabisiha fa innahu la yabi'uhu hatta yastawfiyahu. Mun yi wannan karatun nan. Yawa. To shi kenan. Yawa, na ji abun a cikin raina mun. Saddiquni alqawla yani. Duk mutumin da ya sai abu na kayan marmari, ɗanye ko busacce, muka yi bayani akan ɗanyensa da busasshe, zai iya kama dibino, zai kama wannan duk biyu, saboda yana da rudab, yana da tamr, akwai busr. Aw yabisiha fa innahu la yabi'uhu hatta yastawfiyahu, ba zai sayar ba sai ya ɗauka, ya tara a gunshi. Wala yuba'u shay'un minha ba'dahu bi ba'din illa yadan bi yadin, kuma ba a son riban nasi'a ciki, ba jinkiri, yanzu yanzu a gama ciniki, yanzu a biya yanzu. Wa ma kana minha mimma yaybasu, daga ciki wanda ya kasance zai karɓi bushewa, fa yasiru fakiyatan yabisatan, sai ya zama shi kayan marmari ne amma bushashe, tuddakharu, zai iya karɓan ajiya, wato ukalu, daga baya zo a ci. Fala yuba'u ba'dahu bi ba'din illa yadan bi yadin, ba a sai da sashe da sashe sai hannu da hannu, mithlan bi mithlin, kuma sai abun da ka kawo irinsa za a yi ciniki a kan shi. Idza kana min sinfi wahidin, in ya kasance wato a gindinsa ɗaya ne. Fa in kana min sinfaini, in ya kasance nau'i biyu ne, mukhtalifaini, wanda suke da saɓani, fala ba'sa, babu laifi, an yuba'a minhu ithnani bi wahidin yadan bi yadin. To kaga kenan yanzu at-tafadul kam zai karɓa, sai dai annasi'a ne ba zai karɓa ba in ya zama ya bambanta wajen nau'i. Wala yasluhu ila ajalin, baya halatta a yi shi da jinkiri. Wa ma kana minha mimma la yaybasu, abunda bai karɓan bushewa, wala yuddakharu, ba zai ajiyu ba, fa inna ma yukalu radban, kawai shi cinsa ake yi wato ɗanye, kayatil bitikhi, kamar irin su kankana, shi ba ya da in ya bushe a yi amfani da shi. Wal qitha'i, da guna, guna ba ta daji wannan mai ɗashin tsiyan nan ba, akwai mai kama da ita wanda ake ce har ba zai iya shiga cikin wannan saboda kalan su ɗaya ne. Wato wannan yana a dunkule, wannan ya miƙe, haka ne ko ba haka ba ne? Domin kalan kukumba yana da kalan gunar da yake gana, har ta dajin ma suna ɗan kama kaɗan. Akwai kuma wanda yake kaman gunar amma yanzu a dunkulen yake kuma ana cinsa. Ba kwa ganin wata goba da yadda ka san apple take? Farashin su ma ɗaya ne, amma in ka ɗanɗana kam za ka ji wannan ba na garin ku ba ne. Wal khizbir wal jazar wal utruji wal mauzi wal rummani. Wa ma kana mithluhu, Ko wa ma kana mithlahu. Wa in yabisa lam yakun fakiha. Wa'annan duk da muka kirgan nan suna bushewa, sunan su ba fakiha ba ne, sunan su kawai abunan kayan bola, ko mu ce rubabben gwari. Walaysa huwa mimma yudakharu wa yakunu fakiha, bai iya karɓan in an ajiye shi ma da sauran sunan fakiha yake. Qala fa urahu ko fa arahu haqiqatan an yu'khadha minhu min sinfi wahidin. Shi ma dai sai in za a yi cinikinsa ya zama wato kala da kala, kobo da kobo. Ithnani bi wahidin, yadda wannan zai karɓi tunda ba abu ɗaya ba ne, ka ba da ɗaya a baka biyu, amma a yi shi hannu da hannu. Fa in lam yadkhul fihi shay'un min al ajali, in dai babu wani abu na bashi da zai shiga ciki, wannan ya halatta a yi, fa innahu la ba'sa bihi. Babu bai'i dhahabi bil fiddati tibran wa aynan, sai da zinari da azurfa ɗanye da kuma cinikin kuɗi, al'ain, zinari da azurfa gyararren suke ce masa zahab, wanda yake crude ɗin suke ce masa fidda, kamar dai man fetur. Haddathani Yahya an Malikin an Yahya ibn Sa'id annahu qala, Yahya bin Sa'id yana da dama ya ce amar Rasulullahi, ya karɓa gun Fudalatu ne. Saboda haka mursal ne a riwayan Malik, mursal ne. Amma Ibn Wahabin ya ruwaito daga Laisu dan Sa'ad, daga Amr ibn al-Harith, daga Yahya bin Sa'idin, daga Fudala. Anan ne ya zama hadisi ne muttasilus sanadi, la mursalan bal huwa marfu'un an nabi sallallahu alaihi wasallam. Amara Rasulullahi, annabi ya ba da umarni ga mutum biyu, Sa'ad ibn Abi Waqqas da Sa'ad ibn Ubada. Sa'ad ibn Abi Waqqas da Sa'ad ibn Ubada, Sa'adani kenan. An yabi'a aniyatan min al-maghanimi, su sai da wani kwano na zinari wanda aka same shi cikin ganima na zinari ko kuma na azurfa, ɗayan biyu ne. To, fa ba'a kulla thalathati arba'in ko arba'atin ainan, sai suka zo suna sai da wato uku da huɗu. Akwai tafadul ko babu? Au kulla arba'atin bi thalathatin ainan, ko kuma a duk uku sai a karɓi kuɗin wato huɗu a madadin uku. Faƙala lahuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arbaituma, arbaituma, kun yi riba, cinikin da kuka yi na riba ya shiga ciki. Kaga dai wayannan masana ne, amma da Allah ya ba su sa'a akwai alƙalin alƙalai tare da su. Suka zo suka ce ya ga halin da muka yi kasuwanci na, ya ce a riba ya shiga ciki, saboda haka kuma yar kasuwan ta lalace, dama can bata kullu ba, saboda kuma yadda abun da ko ka karɓa, ku karɓi naku kayan. La hawla wala quwwata illa billah. Yanzu maganan banki ne shine matsala jama'a. Banki ba akwai matsala. Yanzu cikin mun nan wanda zai iya tsira da cin riba to ba kowa ba ne, har a cikin mun nan mu da ba mu da komai ma. Eh wallahi. Shi yasa za ga duk wa'azin da aka yi ba mai kuka. Bushewan zuciya ne wallahi Allah. Ha yanzu Malam Adam, tsakanin da Allah tafsiri nawa ka halarta?
Da yawa gaskiya.
To ayoyin nan da ake karantawa babu wata gabar da ta dace a yi kuka?
Akwai.
Alaramma ne bai iya karatu ba? Fassaran ce bata zo daidai ba? Amma ana yi. Wannan illa ne, ɗaya daga cikin ƙananan illolin shin riba ne. Babban abun da ya dame mu yanzu a zukatanmu nan, naman riba ya tsira a cikin jikunanmu. Wallahi wa'azi ba kasafai zai amfane mu ba. Shine fitinan riba kenan. Ƙeƙecewan zuciya, qaswatul qulub zai sa haifar ma da cikin.
Da kuma ba ka tsoron irtikabin laifi. Laruri shine banki, babin daruri ake yin bankunan nan, amma dukkansu mashru'ai ne na riba cikinsu bil jumla. Bar ma maganan business da suke da kuɗinka, ba abun da ya rage ba za su iya yin business da shi ba cikin kuɗinka, kuma a ɗiga ma ciki ko naira ɗaya ne, ya kake tsammani? Kullu lamin lahamin nabata bisuhti fannaru aula. In ba mu je kan naru aulan ba, ai tasirin kam zai bayyana. Zari'a ce, ba wani malamin da ya rage bai wannan bayanin nan ba kan maganan mu'amalan banki da yadda ake ciki da yadda suke mu'amalantan kuɗin mutane. Tsari ne gharbi, tsari ne na yammacin duniya, ba ruwansu da Allah da manzo Allah birle shari'ar su. Saboda haka ba su da matsala su da shari'a. Kai ka dage duk wata hanyar da ka bi ka fita cikin wannan matsalar nan, sai ka ƙara nutsewa kuma ciki. Duk wasu hikimomi da aka yi aka ce za a yi na musulunci, ba ku da kuɗi. Musulminku da suke da kuɗi ba sa kishin addininsu, ba sa ma so su kawo kuɗinsu masu kauri a bankunan ku, iri wa'annan bankunan, bankin da aka zaɓa wannan kuma la Saudiya, la Kuwait, la Bahrain, ba inda aka tsira da wannan fitinan nan. Ku sani ga basussuka da ake ɗora wa mutane. Allah dai ka gafarta mana. حدثني مالك عن مالك عن موسى بن أبي تميم عن أبي حبيب سعد بن يسار عن أبي هريرة أن رسول الله قال: الدينار بالدينار. Dinari da dinari ne kai tsaye, babu wani kwane-kwane. Dirham da dirham, wannan ciniki kenan, tunda shi ka ai nau'i ɗaya ne. Amma wannan ba abun da ya haɗa shi tsakanin dala da naira, babu abun da ya haɗa shi da sefa da naira, saboda wancan jinsinsa ba ɗaya ba ne. Kun fahimta? Jinsi ba ɗaya ba ne. Wasu ma suna ganin in ma riba za ta shiga ma sai cikin zahab wal fidda ne, azabu wal fidda, banda maganan currency, wannan takaddun da muke riƙe da su. Wasu kuma haka suke kallo, wanda kuma kaga in haka ne kenan babu zancen kiyasi. Ko ba ku gane me nake nufi ba? In an ce zinari da azurfa, yanzu ina zinari da azurfa? To kenan mu ba mu da kuɗi? Da me muke shefe ne? Da me muke sayan filaye mu gina? Da me muke aure? Duk da kuɗi muke yi. Su kuma wayancan ɗin daga aljanna suka zo ko can za su koma? Illa iyakansu wayannan abubuwan ne. Saboda haka kenan kaga ma'ayir ne na ƙiyasi. Malaman da suke yin bayani akan lalle fa akwai wasu ba shuzuz a cikin malamai mutamadai ma fa da suke wannan maganar nan. Wani babban malami ne amma zai ba da wannan fatawar nan. Ban gane yaushe za a samu a yi bayanin kuɗi, to yaushe mu kuma kuɗi kenan ba zakka ma. In dai wayannan kuɗin riba baya shigan su, to ba zakka kuma kansu. Saboda mu kam iyakan abun da muka riƙe hannu dai muke yin harkan rayuwa da shi na kuɗi duka wannan ne. In an cire wancan to sai a cire wannan kuma, kaga wannan kuma ba zai yiwu ba. In wannan bai ciru ba to wancan ma ba zai fita ba. Allahu alam. Fahimta ne na mutane, an samu fahimta saɓani sosai akan wannan matsala. Amma mafiya rinjayen malamai suna kan maganan ai zinari da azurfa kawai ma'ayir ne, mi'yari ne na lissafi. Duk wanda suka yi wani kuɗi, komi sunansa komi kalansa, yana dawowa ne cikin hukuncin wannan ne. Ina fatan ku kuma ban san me abin da mawqifin ku akan wannan matsalar ba, ban sani ba. Dirhami da dirhami babu tafadul tsakaninsu, babu ka ba da naira ɗaya. Ah, yanzu za ka yarda ne Malam Adam, don ana wuyan canji sai ka ba da naira 500 ko wani ya baka, ka ba da naira 500 a baka naira 600, zai yiwu ko ba haka ba? Ai ba zai yiwu ba, sai dai kawai a yi shi daidai wa daidai. Amma in kuɗin wata ƙasa ce misali, ba kuɗin ku ba ne, darajar naku ya sauka, nasu ya ɗagu, ya za ku yi?
Dole.
Dole, don saboda ba jinsi ɗaya ba ne, wannan kayan naku ba ɗaya ba ne, nasu daban naku daban. Hasili ma naku in ba boda ba ma baya ba kuɗi ba ne a gare su.
Yanzu in ka je da biliyon 100 na naira, ka je da shi Brunei, me za ka saya? Da takardun ka je, me za ka saya? Ba abin da za ka saya. Saboda haka a garin su ma wani ma in ya gani ya ɗauka takardun biredi ko na wani abu ka zo da su, ba bai ɗauka kuɗi ba ne. Da yake a gunsu ba kuɗi ba ne su. Kaga kenan da nau'i jinsin su ɗaya ne, da a garin su ma zai yi aiki. Ana kuwa duk sharrin America ce ta yi wannan kane kanen, ta riƙe ko ina, ta riƙe maƙoƙoron kowace ƙasa, ba za ta iya yin tasarrufi da komai ba sai da kuɗinsu. Kuna jin kikikaka yanzu take faruwa tsakanin Rasha da China da Saudiya da Kuwait da wasu ƙasashe da suke so su haɗu sai su yi kuɗaɗensu na tsakaninsu. Wato kamar Asiya tana so ta haɗu da Sharqul Ausat su yi kuɗi. Tun a can America Biden ya ce, haka ya ce musu, kar ku kuskura ku yi wannan abu. Kuna wannan abun za mu karya ku, da ku da Rashan gaba ɗaya za mu karya ku. Wato ana musu barazana akan karyewan dala. Suka ce wallahi kuna wannan abun duk sai mun ruguza ku. Kuma za su yi. Domin Amerika sai Allah. Ikon Allah kam ya fi ƙarfin Amerika. Amma in dai dabaran ɗan adam ne, to wannan an wuce wannan wasar. Sai dai Allah in ya tashi karya mutum, dama sai ya gama zama tudu sai saukar da shi. Ba haka Allah yake ba? Ai manzo Allah ya fita da, an fita da doki ne ko raƙuminsa, aka yi musabakan dawaki ko kullum shi nashi yake wuce. Ai an fi son kullum na manzo Allah ya zama a gaba. Amma wata da aka lafta su kuwa sai gashi nashi bai shi na ɗayan ba. Aka zo aka gaya mai bai wata rai ba, ya ce haka duniya take. Ya ce kayan duniya ne wannan, haka duniya take. Duk abun da ya je tudu a sama to Allah ya sauke shi. Saboda Allah bai yarda, alkamalu lillahi azza wa jalla ne faqat. Kun gani? To ko itan yadda ta karya Rasha, haka Allah zai karya ta. Yanzu ma an kama hanya. La fadla bainahuma. Wa haddathani an Malik an Nafi' an Abi Sa'id al-Khudri anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la tabi'u adh-dhahaba bidh-dhahabi illa mithlan bimithlin. Wala, kun gani ko annabi ne faɗa ko? Kar ku kuskura ku sai da tsakanin zinari da zinari, azurfa da azurfa, sai dai mithlun bi mithlin, daidai da daidai, ba tafadul. Wala tushifu, kar ku tafadul kuma, a tushifa ziyadat huna an-naqd, kar ku tauye wani abu, ma'ana ɗaya ɓangaren a ba da naira 90 a karɓi naira 100. Kun gane? Kar a yi wannan. Wala tushiffu ba'daha ala ba'd, kar ku tauye ko ku ƙara wa wani. Wala tabi'u wariqa bil wariqi, zinari da azurfa, azurfa da azurfa, zinari da zinari, illa bi mithlin bi mithlin, illa mithlan bi mithlin. Wala tushiffu ba'daha ala ba'd, kar ku ziyada, kar ku tauye wani abu. Wala tabi'u minha shay'an ghaiban binajizin, kar ku yi cinikin ga wannan a hannu wannan kuma bashi. Shine ghaib binajiz. Najiz shine wanda aka kawo shi yanzu gashi a hannu, wanda kuma ghaib baya nan tare da ku. Wannan ma kar ku yi. Za ku je can gaba ku ji ko da mutum ya ce bari in shiga gida in kawo ma, kar ka yadda. حدثني عن مالك عن حميد بن قيس المكي عن مجاهد أنه قال كنت مع عبد الله بن عمر، ina tare da Umar, فجاءه سائغ, dan canji ya zo masa. Faƙala, ya ce masa, ya Aba Abdurrahman, inni asugu, wato ɗan canji ne, ɗan buga kuɗi, masu abin nan ne, kamfanin ƙere-ƙere na zinari da azurfa. Kun san da yake ana mai da shi ƙarafu, ana yi yanzu kamar lokacin da ake yin kwabbai, to masu buga kuɗi su masu fenti, to sai suke ce mishi sa'ihu. So sai ya zo ya ce, inni asugu zahaba summa abi'u shay'a min dhalika bi akthara min waznihi. Ni fa ina buga zinari, to wani lokaci nakan samu ragowa sai in sai da saman, bi akthara min wazni, sama da kilon da yake da shi. In na je na sarrafa shi, na fitar da kilon, sai in samu wani rara a kai, sai in sai da shi. Sai ya ce fa astafdilu min dalika, sai in samu abun nan ragowa a sama, qadra amala yadi. Wannan kuma ni na kaddara wahalan da na yi ne, ina fitar da kuɗi wahala na ne. Kun gane me yayi? Yayi aiki ne sai ya samu falala, sai ya samu riba, sai zinarin ya hau mizani, tun da dama shi ɗora shi akan kilo ake yi. In an ɗora shi a kilo, yadda ya ja shi za a biya.
To kaga shi da ya buga shi ya masa ya sa shi yayi kauri, to yanzu za a saye shi ₦110. In da na ₦100 ne, ya samu 10 ko bai samu ba? Kaga in ya buga da yawa lissafi zai haura. Ina yin haka. Abdullahi ya ce ka to kar ka sake yi. Fana hahu Abdullahi an zalika. Faja'ala sa'igu yuraddidu, sai shi wannan din kamar bai gamsu da fatawar da aka bashi ba, sai yana maimaita tambayar. Sai ce ma fa na yi bugawa nake yi in fidda wannan wanda ya zama saman abun nan wazanin shi nake ɗauka. Ya sake mayar masa tambayar. Abdullahi ya ce kar ka yi, shi kuma yana yi, yana ƙara tambaya har suka zo za su fita masallaci, ko Abdullahi zai hau dabbarsa. Hattantaha qala fayanhahu Abdullahi hattantaha ila babil masjid, har ya zo ƙofar masallaci, au ila dabbatin, ko ya zo kusa da dabbarsa, yuridu an yarkabaha, ya so su rabu kenan, zai hau dabbarsa ya tafi. Sun maƙala Abdullahi Ibn Umar ya ce masa addinaru dai bid dinar, nika ina kan bakana, addinaru bid dinar wad dirhamu bid dirhami la fadla bainahuma, babu wata hikimar da za ka kawo ni na gamsu, fifiko ka sanya shi kar kai magana ya ƙare. Ya ce hadha ahadu nabiyina ilaina, da haka annabi ya bar mu muka, mu kuma da haka muka bar ku. Kun ji ko? Hadha ahadu nabiyina ilaina wa ahaduna ilaikum. Akan wannan za mu rabu, annabi ya rabu da mu kan wannan, mu kuma akan wannan za mu rabu, ba za mu canza ba. Kun ji dai waɗanda suke riko da abun sosai sosai ko? Wa haddathani an Malik annahu balaghahu an jaddihi Malik ibn Abi Amir, asalin mai sunansa kenan Malik ibn Abi Amir, shine da aka sa masa takura. To shi ma nan Malik ibn Abi Amir din ai sahabi ne, kakan Malik rahimahullah. Anna Uthman ibn Affan qala qala li Rasulullahi, sai na Uthman ya ce annabi ya ga yan la tabi'u dinara bid dinarain, ba ranan da za ku sai da naira da naira biyu, babu ranar, babu dirhami da dirhamaini, dirhami da dirhami biyu, dirhami ɗaya a sai da shi dirhami biyu, ba ranar, haramun ne. وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أن معاوية بن أبي سفيان، to za a dan samu canji ko auna na Muawiya da na Abdullahi Ibn Umar ku gani. Muawiya ibn Abi Sufyan ba'a siqayatan min dhahabin aw wariqin bi akthara min wazniha. To ya samu siƙaya, wato abinda suke yi suna ɗinka ina gararan da ake buhu da irin shin nan. To sai a sa buta ciki, sai ana sa mai ruwa. To wannan sai zama kamar ma'auni ne. Kun gane? To wani mudu ne dai da ake da shi na zinari, sai aka ɗora shi kan kilo. To yadda ya ja kilo daban, yadda kuma aka ɗora masa wani abu daban. Kaga ba an yi tafadul kenan tsakaninsu. Aka sai da shi sama da nauyin da ya ɗauka. An yi fadlu ko ba yi ba? Wancan ɗazu mai bugawan da aka ce masa ya ce ya ɗan ƙara wani abu, ba hana shi aka yi ba? To Ibn Umar ya ce haka annabi ya bar mu muka, mu kuma da haka za mu bakku. To wannan kuma sai da shi sama da nauyinsa. Abu Dardai, amma ni kam a nawa fahimta ba da Abu Dardai aka yi wannan waƙiyar ba, sai dai in ta maimaitu. Amma za ku duba shi ma wannan mai sharhin ya yi ishara zuwa ga wannan maganan nan. Kun fahimta? Asalin yadda abun ya faru, waƙiyar ta faru tsakanin Muawiya da Ubada bin Samit ne. Kun gane? Ubada. In ka koma cikin Siyar A'lamin Nubala, a tarjaman Ubada bin Samit za ka samu wannan. Kun gane? To ba wannan kanan kaɗai ba ne farkon abun da irin waƙiyar ta faru tsakanin Muawiya da Ubada bin Samit ba. Domin shi Ubada bin Samit kun san ya koma Sham ya je zauna. Ya yi ta Muawiya ya zo yana gwamna tun zamanin Sayyidina Umar. To a zamanin Sayyidina Usman ma sun yi wata tsakanin Ubada din da shi Muawiya din akan wannan matsalar. Faqala lahu Abu Darda ya ce sami'tu Rasulullahi yanha an mithli hadha. Wannan abun da ka yin nan ka saba manzon Allah. Ni na ji manzon Allah yana hana iri wannan aikin nan. Illa mithlan bi mithli, ba tafadul. Na ga manzon Allah ya hana wannan abu. Faqala lahu Muawiyatu, Muawiya ya ce ma ara bi mithli hadha ba'sa. Sannu. Na'am, ma ara shi Abu Darda a nan dai sun ce Abu Darda ne, amma bisa rinjayarwa Ubada ne. Ubada ya ce annabi ya hana wannan aikin da kai. Shi kuma ya ce ni fa bana ganin laifin wannan. Kun ji? Abu Darda ya ce kai, Man ya'zurni min Muawiya, wa zai shiga tsakanina da shi a cikin wannan mas'alar tamu? Ana ukhbiruhu, ni abin da nake ce masa an rasulillahi ne, ce ma nake annabi ya hana. Wa yukhbiruni an ra'ayi, shi kuma yana gayan ra'ayinsa. Wa zai shiga tsakanina da shi? Ya ce kai ka san wani abu, la usakinuka bi ardin anta biha, wannan shine abin da zai raba ni da kai, zan bar garin nan. Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Ba zai iya saba annabi ya zauna garin ba, zai gaura. Kai kuma hin kasuwa ta daure ka bari gari. Wannan uzuri ne mai kyau zaka bar wannan uzuri, dole ya kama ya zai dole ya canza gari. Amma saba annabi, kai ne zaka saba masa ma kana zaune abunka ba mana, ba ma wani ne zai saba baka bari, a'a kai din zaka yi, ba ɗaya ba kuma ba biyu ba, da matsala kuma. Amma shi ya ce kai, ya ishe ni zama da kai gari kwata kwata, duk abin da zan samu a garin nan na yafe shi.
Ba zai iya zama ba.
Sun maƙaddima Abu Dardai ala Umara, sai ya zo gun Umar bin Khattabi, fa zakara zalika lahu, ya ce Umar ga abin da ya faru. Umar ya tura da doguwar takarda a je a sa masa wannan. Gwamna ne mana, ba gwamna Umar ba ne, ba ya gaji dan uwansa ba Yazid dan Abu Sufyan. Yazid bin Abu Sufyan ne farko wanda ya fara riƙe Sham, ya riƙe wa Umar. Haka ne da Yazid ya rasu, mahaifiyarsu ta je ta nemi alfarma a gadar ma Muawiya kujerar wansa. Kun gane? Aka gadar mai. To daga nan ya ci gaba da zama a wurin sanda ya share shekara 40. Gane? Amma dai daga baya kuma Ubadan a zamanin Usman dan Affan ya ga wani abu nan man ka duba sayar din za gani. Ya gaya masa sai ya ce me yasa yake wannan abun? Ya ce la ilaha illallah. Kuma wannan abun kake yi? Kaga da ya koma lokacin Umar ka ai ya tafi, da ya ce ba zai zauna da shi ba, ya koma. Umar ya ajiye shi, ya ba shi haƙuri, ya ci gaba da zama a Madina. Daga baya ya kama ya ce kai, Umar ya ce kai, in irin ku ba kwa zama wurin abun lalacewan zai fi haka, ko ma ka je ka zauna. Kana da bushewan idon da zaka iya gaya masa. A wancan din da yake Ubada ne ya ce kai, ya ce ni kam kana nan ne lokacin da muka ɗauki alƙawari da manzon Allah.
Allahu Akbar.
Ya ce ai baka wurin, ka zo musulunci ne sannan da annabi muka ɗauki alƙawari. Me wani alƙawari suka yi? Bayana Rasulullahi ko za mu masa biyayya alal as-sam'i wa ta'ati. Shi ma sun yi nan ai ba mutum ɗaya ba ne yayi. Sam'u wa ta'a ko fil makrahi wal manshati wa ala atharatin alaina wa alla nunazi al-amra ahlahu. Sai ce wa an naqula bil haqqi la nakhafu lawmata la'im. Yace kai, da ya dawo kenan bayan ya fishi ba zai zauna da shi ba, sai na Umar ya ga maslahan zamansa ya fi barinsa wurin. Ya ce koma in baka nan, in ire-iren ku ba kwa nan abun zai fi haka lalacewa. Kana da dama, kana da ida, kana da jaruntan da zaka iya ce masa bari. Sai ya dawo. Da ya dawo nan ya ce kai, kana nan sadda muka ɗauki wancan alƙawari ne? Alƙawari muka yi da manzon Allah, mu ba ma ganin an saba Allah mu hakura ba zai yi ba. Sai dinga taka masa birki.
Akramakallah, muka haka za mu sha kuwa.
Sai dai za mu sha duka kam. Gaskiya. Abun ba zai kyau ba tsakani da Allah. Kuna gani dai a Riyadu Salim mun karanta wani sahabi yana zaune da ɗan uwansa sahabi, sai ya ɗauki ƙaramin dutse haka ko sai ya yi haka. Sai ɗan uwansa ya ce masa, ɗan uwana, wannan abun da ka yi, na taɓa jin manzon Allah ya ga wani mutum ya aikata irin wannan aiki. Ya ce masa kar ka yi. Ya ce wannan dutsen in aka yaƙi gun yaƙi ba zai kashe abokin gaba ba. Ko zai kashe? Amma bisa kuskure in ya je a cikin zama da ake yi zai lalata wani ido. Kaga shi wato shi bai da riban kwata-kwata a rayuwa in ana wannan wasa da wannan dutsen bai da riba, amma yana da barna. Saboda haka ka daina. A'a, ya gaya masa haka, sai wannan din sai ya sake ɗauka kuma yayi. Ya ce a'a, haka abun zai kasance in ce maka ga abun da annabi ya ce ka ce, sai ce wallahi ba zan sake ma magana ba har abada. Na'am, ai yayi zajar ai. Ya ce masa kar kai ga abun da annabi ya ce. Ya nuna wannan walakanta magana manzon Allah ne.
Ƙwarai da gaske.
Shi yasa ya ce to shikenan ni da kai kuma faufau. Ba wannan din ba ne kare.
Ga abunda kun tuna lokacin da Ka'abu bai je yaƙi ba, ko ba ku tuna a cikin Riyadu Salihin? Ina sawa annabi ya daina masa magana. Shekara nawa? Ai daga annabi yana saba wa Allah da manzon Allah ba ƙaramin illa ba ne a rayuwar mutum. Tun annabi na da rai a daina masa magana complete. Ya zo ya annabi sallama, ya ce wallahi bana zaton wata da ina ganin annabi yana ɗaga leɓen bakinsa ya amsa, kuma ba zai yi ba ma a ji. Dan uwana ya bi ni baya, ina wata na bi shi, na ga shi kaɗai na rage da shi. Ce wane, ni kam in ban da wannan abun da na yanzu akwai wani laifi da ko saba samu na da shi da za a min irin wannan abun? Sai shi Allah ne ya sani. Zai ƙara mai ko kalma ba. Daga ba aka ce to matarsa masu rabu. Na'am. Kuma fa wadda aka jefa yaƙin ma ba yi shi ba. Wancan yaƙin da aka yi ranar ma ba yi yaƙin ba ma. Saba umarnin Allah da manzo Allah ne kadai. Mu kuma ku duba yanzu abincinmu ne. La haula wala quwwata illa billah. Yace kai ba zan sake zama da kai ba. Nan kuma ya ce ba zan sake maka magana ba. Wa hadha aslun ila inda ulama. Haka Ibnu Abdul Bar ya ce wannan asalin da malamai suka ɗauka. Ibnu Mas'udin kun san shi ma ta faru da shi. Yaga wani mutum yana dariya a gun jana'iza, ya ce kai dariya fa ba waya fa yake ba. Yaga wani mutum a gun jana'iza sai wani yana dariya. Ibnu Mas'ud ya ce wallahi ba zan sake maka magana ba. Tunda da kai abunda Allah ya girmama ka walakanta shine mutuwa. Ni in sake kuma maka magana, magana ya kare. Fi ibn Mas'udin ra'a rajulan yadhaku fi janazati fa qala wallahi la ukallimuka abadan. Yake nan magana ya kare. Yanzu ka sai dai ni za ku daina yawan maganan kawai. La hawla wala quwwata illa billah. حدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب قال لا تبيعوا الذهب بالذهب إلا مثلا بمثل ولا تشفوا بعضها على بعض ولا تبيعوا الورق بالورق إلا مثلا بمثل ولا تشفوا بعضها على بعض ولا تبيعوا الورق بالذهب أحدهما غائب والآخر ناجز. Wannan magana sai na Umar ta manzo Allah ce kobo da kobo ya ɗauka maimaita mana. Mun karanta shi da zuwa baya, shi yasa ba zan fassara shi ba. Fa inin tazaraka, idan mutum ya ce jirani, ya neme ka da ka jira, ila an yalija baitahu, ya shiga gidansa, falatun zirhu, kar ka masa jinkiri, ba ni kayana yanzu. In kuma za ka shiga gida, ba shi da kayansa a hannunsa, ka je ka ɗauko nakan cikin gida, sai ka ɗauka ka bashi ya baka. La hawla wala quwwata illa billah. Wa inni akhafu alaikum rama'a, ina ji muku tsoron riba, kar riba ta shiga cikin lamarinku. Ar-rama'a huwa riba. Wa haddathani an Malikin an Abdullah bin Dinar an Abdullah bin Umar anna Umar ibn al-Khattab qala la tabi'u adh-dhahaba bil-dhahabi illa mithlan bimithli ولا تشفوا بعضها على بعض ولا تبيعوا الورق ورق بالورق إلا مثلا بمثل ولا تشفوا بعضها على بعض ولا تبيعوا شيئا منها غائبا بناجز وإن استنذرك إلى أن يلج بيته فلا تنذره إني أخاف عليكم الرماء والرماء هو الربا. وحدثني عن مالك أنه بلغه عن القاسم بن محمد أنه قال قال عمر بن الخطاب الدينار بالدينار، دينار فا da dinari kalkal, والدرهم بالدرهم kalkal, والساع بالساع، mudu da mudu kalkal, wala yuba'u kaliyu binajis, ba a sai da wanda yake nan da wanda baya nan ba. Wa haddathani an Malik abi Zinadi annahu sami'a Sa'id ibn al-Musayyib yaqulu la riba illa fi dhahabin aw fidda aw ma yukalu aw yuzanu bima yukalu aw yushrab. Babu riba sai a cikin wayannan abubuwa, zinari da azurfa, ko kuma abun da ake auna shi, ko abun da ake sa shi a kilo, imma na sha ne ko na ci, a cikin riba yake cika. Na gaya muku akwai mutane da mu'tamadai ma da suke da wancan ra'ayin, ko ba shine abun da jumhurul muslimin suke ciki ba. Wannan ra'ayi na Ibn al-Musayyib ne, ba ai bai ce annabi ne ya ce ba ko. Wa haddathani an Malik ayya bin Sa'id annahu sami'a Sa'id ibn Musayyib yaqulu qat'u adh-dhahabi wal warq min al-fasad fil ard. Wato karya shi, tauye shi kenan.
Yana cikin fasadu fil ardi, barna ne a bayan ƙasa. Qala Malikun: wala basa an yashtari ar-rajulu dhahaba bil fiddati, babu laifi mutum ya sai zinari da azurfa, wal fiddatu bil dhahabi jizafan, a tare an tara shi ba laifi. Idza kana tibran, in ya zama crude ne danye, aw haliyan, ko ya kasance an riga an buga shi an mai da shi kayan ado, wannan ka babu laifi. Qad siga, wanda an riga an narkar da shi an yi aiki kansa. Amma darahim, amma dirhamai al-ma'dudatu, wanda aka riƙe kidan yasu, wadda naniru da dirhamai ko dinarai al-ma'duda, fala yanbaghi li adin an yashtari shay'an min dhalika jizafan. In kaga abu ne wanda za a ƙirga shi, to shi kam an tara shi ai za a zama akwai zalunci ciki. Amma abun aunawa ne za a iya sayar shi haka. Hatta yu'lama wa yu'adda, sai an san adadinsa, an san wato kammiyarsa, nauyinsa sai an sani. Fa in ishtara zalika jizafan, in an sai da shi a tare, fa inna ma yuradu bihil ghararu, to akwai rudu ciki. Hina yutraku adduhu, yayin da za a ƙyale ba a lissafa shi ba. Wa yushtara, a sai da shi jizafan ko a saye shi jizafan a tare. Wa laysa hadha min buyu'il muslimina, wannan kasuwan ba na musulunci na musulmi, wato bai ce ba irin wannan kasuwar ba, sai ce wannan kasuwar ba irin ta musulmi ba ce. Kun gane wannan maudu'in? Wato akwai abubuwa da yawa da ake yin su a kasuwanci, akwai su ɗin amma fa ba na musulunci ba. Mafi yawan kasuwannin yanzu kenan akwai su amma ba na musulunci ba ne. Yayin da musulmi kuma da ba su yi karatu ba suka shiga suna yi, sai suka zashi haka Allah yake so a yi, alhali ba na musulunci ba ne. Categories na kasuwanci da yawa in ka auna shi a ma'aunin shari'a sai ka samu mai baya ciki. Amma ya hana ana yi? Bai hana ba, ana yi. Kuma da kuɗin ake cin harkoki, ake cin abinci, ake yin sutura da Allah baya so. Allah yana fishi da wannan abun da ake yi din. A hakan ma kuma muna so Allah ya ba mu damuna mai albarka, ya ba mu ‘ya'ya masu albarka, masu biyayya ga iyaye, mata masu biyayya ga maza, duk a haka muke so. Ko ba haka ba ne? Babu wata illa da tafi muni a cikin al'umma kamar lalacewan harkan kasuwanci. Domin kowanne da inda yake riƙe iyalinsa kenan. Abincin da kake shi da 'ya'yanka, sutura da kake musu, amma kun manta hadisin da manzo Allah ya ce na Ibn Mas'ud ya ruwaito, ya ce mutumin da yake cin haram, yake suturta haram, ko ya roƙi Allah, Allah ba zai amsa masa ba. Kun manta da wannan? To ga yanzu ku duba yadda addu'o'in mu Allah yake amsawa kullum. Har yanzu ku gane illar daga ina take fita ba? Fa amma ma kana yuzanu min at-tibri wal hali, in dai za a iya auna abu na kurut, wato ɗanyen zinari ko kayan ado, fala ba sa. Maliku ya ce wannan ba laifi ba ne. An yi ba'a zalika jizafan, sai da shi a tare ba laifi ba ne. Wa inna ma ibtiya'u zalika jizafan ka hayatil hinqati, wato shi kam an mai da shi irin kwatankwashin masara ne da gero. Hindati wa tamri wa nabihima min al-at'imati allati yuba'u tuba'u, irin abincin da ake sai da shi jizafan a tare, wa mithluha yukalu, irin su kuma za a iya aunawa. Falaysa min ibtiya'i zalika jizafan ba'sun, wannan ka babu laifi a wajen sayan wannan a tare. Qala Maliku, Maliku ya ce manistara mushafan, wanda ya sai Qur'ani ko takobi ko zobe, amma an buga wani abu daga ciki, an sa masa zinari daga ciki ko kuma azurfa, bidinarin au darahima, bidananir au danahira au darahima, wato na kuɗi yan kaɗan. Kamar yanzu wasu wayoyin da kuke kun san akwai kwanaki suna talla wata waya tana biliyon 3. Kun ji labari? Ba ku hawa net ne na musajaddat. Biliyon 3 waya ɗaya. Akwai wacce tafi ta kuma kuɗi, ba ita wace ƙarshen waya kuɗi ba, maganan miliyan ba fa, biliyon 3 waya ɗaya. Duk zinari ne a wayan, zinari ne. Na ce nake gawa wanda yake ɗora ni kan wayan abubuwa, na ce masa wai wannan ce a wannan ajiye kuɗi ne ba, ajiya ne kawai. Wadai da gaske biliyan dai, inda wannan da ke in an faɗa da dala ma ya fi ba da tsoro, amma nan yayin namu na Najeriya don biliyan 3 a wani wuri ɗan kaɗan za a baka haka. Nan kuma he ka cika roka. Wani mutum ya aboki yake ce ina ma da ce da ciyawa ma tana nan da yawa.
To, ita wannan yayin namu ma ana cewa ya lalace, ya karye ce. To ai matsalar rashin sanci ɗin ma har yanzu wanda ya karye ya lalace ma ba shi. Ko ba ku gane me yake nufi ba? Wani lokacin ma rashin san ma alkhairi ne. Allahu akbar, astaghfirullah.
Amma min kam hunde haala haram ɗum kam ko dai hanjum waɗi ko a hulani bacci ma ɓe nanata wallahi.
Ai debbo ma nanta wala ɗum. Wala ko a waɗata nafa sam. Wallahi akwai wani malami a can baya fa nake magana, yana cewa in ya saba Allah a gidansa yake ganewa, a iyalinsa. In ya saba Allah sai su burtse, saboda ba al'adarsa ba ce sabawa, shi yasa Allah yake gwada masa. Domin me kun gane jama'a, duk mutum yana so a mai da'a a cikin gidansa. Haka ne? To, kai kuma ka bar ɗa'an Allah da ya halicce ka da kai da su. To, in Allah yana son ka, sai ya ɗanɗana ma, ka ji da inda daɗi. Ko ba haka ba? A saba mana ai ba daɗi. Wato kai me yasa ka saba min? Inda daɗi kai ma ka ji. Wannan ma fa in akwai soyayyar Allah fa tsakaninka da Allah kenan. In dama ka riga ka kwashe kayanka kam, to shikenan ba abin da zai faru. Canji, za ka canji a cikin iyalinka. Yana dawowa in ya ga wani abu sai je, kun san istighfari jama'a daban, tuba kuma daban. Ku gane wannan matsala. Akwai istighfari, akwai tuba. Menene bambancin istighfari da tuba? Mu idan matsala ta same mu ba ma yin tuba, sai mu ƙara narka wasu ibadu. Ibada ce wannan, kake zama kana astaghfirullah, astaghfirullah, Allah baya yafe zunubi haka. Ku ji wannan kuma ku maimaita. Don ka zauna kana astaghfirullah, ko miliyan 10 za ka yi, zunubi kam Allah ba zai gafarta shi ba. Don akwai wasu sharuɗa da ka bari baka yi su ba. Kun karanta kuma a Akhdari ne, wannan ba dogon labari ba ne da zan bata muku lokaci. Shuruɗu taubati annadamu, bai ce istighfaru ba, ya faɗa? Wa shuruɗu taubati annadamu ala ma fata. Sai me? Wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbin wa an yatruka al-ma'siyata. Na'am, in kana mutalabbisan biha. Akwai istighfari ciki? Na'am. Wannan su ne sharuɗa. Nawawi ya kawo su a cikin Riyadu Salihin, ya ce sharaɗi guda huɗu ne. Muhaƙiƙai ya ce kuma. Muhaƙiƙai sun ittifaƙi akan wa'annan sharuɗa, sai sun haɗu tukun kan laifi Allah yake gafarta shi. Haka ne? Ya ce wannan fa in tsakaninka da ‘'yan uwanka ne mutane, ko ‘'yan uwanka da Allah, na ‘yan uwanka da mutane kuma zai zama biyar. A huɗu dai, wayancan uku ga wani sabo. Hadhihi salasatu, wayannan da muka ƙirga kenan, sai kuma ya ce wa an yakhla ala haqqi sahibi kuma. In ka ci kayansa ne, yanzu Allah ka ci kuɗin mutum ka zauna kana istighfari Allah ya yafe? Ka mayar dai. In ka mayar ko istighfarin kar ka yi. Ba wani abu wannan. Istighfari ana yin sa yayin da ba laifi aka yi ba, ana neman a yi taƙarrubi da Allah a samu abu. Shi yasa kuma Allah ya faɗa cikin suratu Nuh, "Qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran." Me suke so a lokacin? Yursilis sama alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin. Ka ci kuɗin mutane, ka ci haƙoƙin mutane, ka yi istighfari kuma sai a samu ruwa kake tsammani ne? A'a, raddul mazalim tukun, za fara da shi raddul mazalim. To saboda haka tuba daban, istighfara kuma daban. Lafazin istighfara dama ga rubutun nan yanzu ina kallon su a gabana, sai na yi haka. Yanzu suna ina? Suna nan ko ba sa nan? Suna nan rubutun ai, amma na daina ganin su. Wannan shine ake ce masa istighfara. Wato ka bunne. Ya Allah, bunne laifukan. Suna nan ɗin, ka bunne su. Yana da dama shi kuma ya bunne. To ya bunne ma, amma haƙoƙin da ka runtuma fa. Na? Kuna ga shahidi ya zo, manzo Allah ya ce, Jibrilu ya zo, suka tambayi manzo Allah ya ce, shahidi Allah ya gafarta mai duk zunubinsa. Ba a tashi wurin ba. Sai manzo Allah ya ce, illa daina. Na'am, ya ce, al'ana qala li Jibrilu illa daina. Wato wannan magana da annabi ya faɗa ma, kafin nan ma ya faɗa a yadda ya zaci Allah. Ko? Sai Jibrilu ya zo ya ce masa, Allah ya ce in gaya ma ka cire bashi cikin wannan zancen nan. To, ku yi ta istighfari ku gani. Ba a hana a istighfari ba, amma ana ibada ne sunan shi, at-taqarrub ila Allah. Wanda yake son man sarrahu an yalqa rabbahu Wa sahifatuhu tufrihu sahifatuhu, ko menene? Na manta lafazin. Tasurruhu sahifatuhu. Duk wanda yake so ya haɗu da Allah ran tashin kiyama, a miƙa ma takardarsa ta burge shi, ta faranta mai rai, to a samu istighfari da yawa ciki. Kaga wancan ba kankare wani kayan wani ba ne, ibada ce sunansa, wannan ibada ce. In ma ka gane, in baka gane ba dai, muhaqqiqai ne suka faɗa, ni ma karambani na yi. Bismillah jama'a, mu ƙarasa babu. Fa inda manishturiya min zalika, abun duk da aka saya cikin wancan na zobe ko mushafi ko takobi, wa fihi zahabu, alhali akwai zinari wanda bai wuce dananira ba, fa innahu yunzaru ila qimati, za a duba ƙiman abun da yake ciki ne. Fa in kana qimatu zalika thuluthaini, in ya kai one all over ko two all over me, one all over, two all over ne, four ne ko? Ya sulusaini, sulusi ne, one all over three kenan. One all over three. Wa qimatu ma fihi min adh-dhahabi thuluthu, shi kuma wanda yake, wato kayan da aka haɗa zahabin zinarin da shi, a auna shi da abun da ya rage. Misali an yi zobe ne, to zoben 1 bisa 3 na zoben zinari ne, 1 bisa 3 kuma ƙarfe ne. Misali, 2 bisa 3, wanne ya fi yawa kenan? Kaka ƙarfe ya fi yawa. To shi ce dubawa za a yi, a auna ƙima za a yi 2 bisa 3, to wannan ba laifi ba ne. Wa qimatu ma fi min adh-dhahabi thuluthu fa dhalika jaizun, wannan halal ne. La ba'sa bihi, ba shi da laifi, idza kana dhalika yadan biyadin, nan ma cinikin makaho ne. Wala yakunu fi ta'khir, kuma ba jinkiri. Wa mashturiya min dhalika bil waraqi, mimma fihi al waraqu nuzira ila qimati, shi ma in na azurfan ne a duba, in na zinari ma a duba. Fa in kana qimatu dhalika athuluthaini wa qimatu ma fihi min al waraqi athuluthu fa dhalika jaizun la ba'sa bihi. Daidai a auna dai, in dai wanda aka buga misali ƙarfen takobi, ruwan ƙarfen ya fi yawa akan zinari, wannan na ado ne kawai, to wannan ba laifi ba ne, ba matsala ba ne. Idza kana zalika yadan biyadin wa lam yazal zalika min amrin nasi indana. Ashe malaman garinmu a haka suke lamarin su, haka suka rayu a cikin rayuwar mu nan Madina na ilimi. Allah ka ba mu fahimta. Za mu shiga cikin harkan canji. Babu ma ja'a fi sarfi ko? Sai sati na gaba in Allah maɗaukin sarki ya kai mu, sai mu ɗora daga inda muka ajiye. Allah ka ba mu ikon tuba. Allah.